Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 54. Na yi ƙura zan miƙe, sai na ji ya sa ƙafar shi ya take min ƙafa. Wani mugun zafi na ji, ban san lokacin da na saki wani ɗan ƙara ba da ƙarfi. Da sauri na ɗaga kaina na dube shi, sai na ga shi sai shan salad ɗin shi yake hankali a kwance. Da sauri su Amira suka ɗago kai, amma ba su ga abin da nake wa ihu ba haka nan. Gashi shi kuma ya ƙi ɗaga ƙafar shi da ya danne min nawa da shi. Idan na ɗan motsa ƙafa na, wani irin mugun zafi nake ji sosai, kuma ya ƙi koda kallon inda nake balle ya sa alamar cirewa. Take idanuwa na suka fara kawo hawaye. Baba ce ta fito daga ɗakin ta don jin ƙaran da na yi, tana tambayar me haka kuma kike wa mutane ihu haka, Fatima? Ban ce komai ba sai ɗan kukan da na ƙara. Da sauri ta kai kallon ta ga ƙetar da yake mani, ta ce, "Kai, amma ko an yi babban banza a nan wallahi. Yanzu mai taimaka da kake mata wannan cin amana haka, Sadauki?" Kamar ba da shi mama take magana ba ta ce, "Ba za ka cire mata wannan ƙauren ƙafar naka ba da ya sha buga bal?" Sai lokacin su Amira suka gane wani ƙeta yake min. Duk tsawon wannan lokacin su dai sun ga kawai ina kuka ne. Mama ta ƙara cewa, "Wai ba da kai nake magana ba ne, Sadauki?" Jin haka ya sa shi ɗaga ƙafar shi akan nawa, yana miƙewa tsaye yana faɗin, "Ai na faɗa miki sai na yi maganin rashin jinki a gidan nan." In yatsun ƙafar nawa a take suka yi wani irin jawur saboda ban san lokacin da na ɗauka ina murza su ba hankali, sai hawaye nake zubarwa. Can na miƙe cikin ɗan ɗangisawa na fara tafiya zuwa ɗaki ina kuka raina a ɓace. Ina faɗi a raina, wannan ai cin zali ne, dan ka fi ƙarfi na sai ka cuce ni haka kawai. Muryar mama na ji tana faɗin, "Haba, kana sani wallahi. Kana son in maka abin da baka yi tsammani ba kan yarinyar nan ko? Yanzu mai taimaka da kai mata wannan cin amanar haka? Ko kai ma dai ka canza ne wai ban sani ba, dan ban san ka da wannan halin ba." Ya ce, "Kai maji, munafukar yarinya ce fa. Har mene mata ne wai da za ta saka wa mutane kuka haka dan shagwaɓa kawai? Uwarka kai mata na ci." Da sauri ya ɗago kai yana kallon Maji dan ya daɗe bai garanta ya ɓata har haka ba, har ta mishi wannan kalmar da ta faɗa. Sai gashi yau akan Fatima ta zagi uwar shi, maimakon ya fushi sai murmushi ya ce, "Dama haka take son ji ai, munafukar banza kawai. Fita min daga shiya mara kan gado kawai, ka saka 'yar mutane gaba da ƙyashi da hassada kawai." Maji, Fatima ce zan yi ƙyashi kuma? Sai wani ɗan bushe da dariya dan abun ma dariya ya bashi shi, har me zai ƙyashi akan Fatima kuma? Yana dariya fita daga ɗakin dan shi kalaman ƙyashi ma dariya yake bashi sosai wallahi. Yana fita sa Amira suka kwashe da dariya suna cewa, "Kai Maji, wai ƙyashi yayi ne kuma zai yi ƙyashin Bintu kamar wata hamshakiya can." Ta jiya gare su tana faɗin, "In ba ƙyashi ba mai ya kawo haka dan Allah kuma? Wallahi abin haushi da takaici ya bani Allah kuwa, haka kawai ƙaton banza ka danne wa yarinyar mutane ƙafa da ƙarfin Allah don cin amana." Ina daga ciki na ji muryarta tana kira na da ƙarfi, na amsa da na'am, na fito stall ɗan gisawa nake yi har lokacin. Ta bi ƙafar nawa da kallo har na iso gare ta, ta ce, "Wai me kika yi mashi ne ya yi maki haka?" Ina kuka ina mata bayanin yadda muka yi da shi, ta ce, "Bar macucin banza kawai, ai zai dawo ya same ni ne." Sometimes something is special, something is special, oh, something is special waya. Harara na maka mata, Amira ma kallon mamaki ke. Ke kuma me haka dan Allah? Bari mana, kin ga ta sha wuya tana kuka. Wasu wasu sai ga kafa ya rure min, ya dan hau ya kumbura, da ƙyar nake iya taka shi sosai. Take saukar min da zazzaɓi da sanyi a lokaci guda, haka ya jawo kwanciyar dole dan ban shirya ba. Shi ko yana fita ya shiga motar shi sai gurin da yake ginin shi yanzu, har kayan gidan komai an zuba mashi a gida, zaka ce ko an tare a cikin gidan ne. Dan Bashir ya zo ya same shi don su fara lissafi saboda za su yi odan kaya kwanan nan. Bashar na shigowa ya bi ko ina da kallo a gidan, ya ɗan nisa ya ce, "Kai, gaskiya fa man ya kamata ka kai aure haka nan, domin barin gida haka hatsari ne ko banza, kuma a rage wa Maji consuming." Sadauki ya dariya ya ce, Ai sai na ga kai ma ƙaton tuzuru ne, ba ni kaɗai ke cinye abin uwata ba." Bashir Ya zauna cikin yanayin nishaɗi da kuzari yana cewa, Allah ba wasa nake yi ba, ni da ka ganni nan na kusa zama family man insha Allahu. Kai dalla can da zancen banzanka kullum da bai ƙare wa mutane saurare. Ya ce, ai ko za ka ce na ce don kwanan nan zan baka mamaki ne sosai. Sadauki ya kwantar da kanshi a jikin kujera ya ce, gashi ko kaji tsoho ya ce wai ya ba mu wata 3 ba. Bashar ya miƙa hannun shi ga kafaɗar Sadauki ya ce, na faɗa maka ka yarda wannan ɗaukar kan naka kawai bori ya hau, idan baka iya faɗa wa Maji ni sai na faɗa mata. Da sauri Sadauki ya ɗago kai ya ɗan kalle shi ce, ka faɗa mata me kuma? Cikin kashe ido Bashir ya ce, zancen ‘yarta mana Fatima, tunda na ga kai wannan shegen faɗin ran naka bai bari ka faɗa abin da ke cikin ranka. Kai dai wallahi wani irin dabba ne ɗan akuya. Kawai dan ban da kunya na rasa wacce zan aura sai Fatima. Illa ne auren Fatima ɗin dan dai kana so wallahi girman kai ne kawai irin naka ke cutar ka. Wai ka san Allah? Bashir ya ce, ni ko na san Allah sosai wallahi. Ceto ni wallahi sai dai da rana ɗaya ban taɓa jin ɗigon son yarinyar nan a raina ba Allah. Me ma zan so a jikin wannan mai kama da takardar. Yanzu ma sai da muka kwasa da Maji a kanta, kaga na gudo a kanta na gudo nan dan na ga Maji ta hau sosai har uwana ta zaga yau akan 'yar ƙauyen nan nata. Ya ce mai kawai Fatima ɗin kuma kai? Ya ce mai kaiwa Fatima ɗin? Nan yake ba shi labarin abin da ya faru ya ƙare da cewa ka san shagwaɓaɓɓa ne kuma munafuka. Shine har da kuka da ihu don uwarta ta ji ta zage ni. You see? Ai na faɗa maka wallahi son ta kake yi amma kana wa mutane wani noƙe-noƙe haka. Ya ce ban fa son iskanci, idan kuma na daina kula ta a ce ga batu ga zance kuma, wai yaya kuke son mutum yayi ne wai? Dan Allah ni let's do what we have for. Sun ɗauki lokaci a gidan suna lissafi yadda ya kamata tare da tsara abin da ya dace su yi a ƙarshe. Sai Sadauki ya ce, amma gaskiya wannan ribar da muka samu ina son mu kasa shi uku. Bashir ya ce, ina jin ka. Ya ce, ka kwashi kashi ɗaya, kashi ɗaya mu ba wa iyayenmu, ɗayan kuma mu samu wani abin tallafa wa talakawa da shi. Wannan ma babban shawara ne, amma nawa da ka ce gaskiya ya yi yawa ni kaɗai. Sadauki ya ce, no, kada mu yi haka da kai please, kaga ka ce za ka yi aure su, to dole ne kuma kai ma ka fara ɗan wani abin dogaro da kanka haka na. For me ka gani ban da matsala, ina dai samu gwargwado gaskiya ga harkar ball ɗin, don haka ba wai sai ka bi ta nawa ba. Ina fatan ka gamsu da magana ta dai ko? Shiru Bashir ya rasa me zai ce wa abokin nashi, can ya ce, man gaskiya ban yadda zan gode maka ba. Ban san ta yadda zan gode maka ba irin wannan ƙoƙarin da kake mini. Kai dan Allah just forget, ni ka fi min komai wallahi, in har ma ba don rayuwa ba ni ko abin da na mallaka ne zan iya ɗauka na baka duka. Ba su bar wajen ba sai gab da magariba, suna gidan suna hirar duniya a tsakaninsu. Da za su rabu sun yi cewa bayan sallah zai fito akwai inda za su tafi ganin wani mutum. Suka yi sallama, kowa ya ja motar shi suka nufi gida. Mai gadin gidan ya rufe ƙofar ya koma. Sai bayan an gama sallar isha'i ya shigo gida a gajiye yake. A lokacin Maji tana falo zaune da tasbaha a hannunta, sai da yake zaune ya fara gaida ita da gida ta amsa mashi a ɗan ɗararraba sakin fuska. Su Maryam ma sun gaida shi tare da ci gaba da abin da suke yi a lokacin. Yana zaune shi ma waya ya fara har tsawon wani lokaci kafin ya kashe wayar. Sai Maryam take tambayarsa, yaya abinci ba a kawo ne? Ya ce, Maryam ban jin yunwa gaskiya, amma ina yarinyar nan Fatima ne? Abin da na ce ta haɗa min ta haɗa ɗin ne? Eh, ta haɗa tun da baiwarka ce. Ka halaka yarinyar mutane kuma wai ka zo kana tambayar ta yi maka aiki ne? Maji na halaka ta kuma dan taka ƙafarta da ne wai shine matsala kuma dai. Wallahi yaya ya zama mata zazzaɓi sosai, tana ɗaki ma a kwance ta wuni dan ƙafar ya kumbura sosai. Kada kenan dan wannan takin shine har da matsala haka kuma. Tana ina yanzu? Ya tambaya cikin damuwa da nuna kulawar shi akai.
Tana kwance mana, tunda haka kake son ganin ta. Shiru yayi na ɗan tsawon lokaci yana tunani. Shi har wani taki yayi min da za a ce saboda shi an kwanta ciwo kuma? Ai dama na ce kai da ka halaka ta kai zaka sayo mata magani idan ka dawo, macuci kawai. Murmushi ya ce, Maryam, kira min ita mu gani yaya kafar yayi mata ne wai ni wannan cutar da maji ke ikirarin na yi mata. Maryam ta miƙe ta shiga kira na ina kwance na dunƙule cikin blanket. Wani irin zazzaɓi ne ya kama ni lokacin mai ƙarfin gaske. Ta kware bargon tana taɓa jikina, ta ji yadda nake nishi ya bata tsoro. Da sauri ta fita daga ɗakin ta nufi falo tana faɗin, wallahi maji sosai ne fa jikin Bintu, baki ji yanda jikinta ya wani gashe ba, sai nishi take da ƙarfi, ni har na ji tsoro wallahi. Zumbur ya miƙe yana faɗin, wai tana ina ne ma? Tana ɗakin mu kwance, ta bashi amsa. Ɗakin ya shiga ya same ni a rufe yadda ta same ni da farko. A hankali ya ɗan taɓa ni yana kiran sunana. Ke Fatima. Na amsa da ƙyar. Ya ce, me ke damun ki ne wai? Na ce a hankali, zazzaɓi nake ji. Da me kuma? Da ƙyar na ɗan miƙa tare da nisawa na ce, ƙafata ke min zugi sosai. Aya ta so ki zo falo mu gani. Sai juya ya fita daga ɗakin ya dawo falo. Shiru shiru ban fito ba. Maji ta ce, ina take ne wai? Tana ciki, na ce ta fito daga ƙafar nata ne. Ganin ban fito bai sa mama miƙewa da kanta tana tafiya tana baƙar magana ita kaɗai zuwa ɗakin. Yadda ta same ni ita ma dai hankalinta ya tashi. Da ƙyar ta tashe ni na fito falon na sako ƙafana daga saman gado zuwa ƙasa, sai na ji wani irin zafi da nishi na ƙarasa saukowa kan gadon. Na miƙe cikin ƙarfin hali amma sai na kasa tafiya. Dafa bango ɗaya na fara bi ina ɗaga ƙafata da ƙyar da ƙyar na kawo falon. Bi na yayi da kallo cikin tausaya min na kai saman kujerar da ke kusa da ƙofa. Na zauna sama hannun kujera tare da ɗan kwantawa gurin. Mama ta ce, ka gani ko Sadauki, ka ga abin da ka jawa 'yar mutane yanzu gurin mugun halinka ko? Wannan kakkausar ƙafar naka da ya saba buga bal zaka illata min ya da shi. Kafin ya bi kafar ya bi da kallo ya ga ya kumbura daga inda ya taka har yana walƙiya, ya ce, tashi mu je asibiti a duba kafar nan kafin ya fi haka. Tsoron asibiti gare ni don ban san a ce allura ko magani, sam ban san su gaba ɗaya. Tashi tashi ya kai ki asibiti kin ji Fatima, kada kafar ya ƙara hawa kuma ya fi haka ko ya hana ki barci da dare. Ke Maryam, ɗauko mata hijab ku tafi tare da ita don Allah. Miƙewa yana cewa, ku same ni a mota. Yana zaune a motar shi muka fito daga ɗaki daga cikin gida ni da Maryam da na ɗan dafa kafaɗarta kaɗan muna tafiya a tare. Ido ya tsira mana har muka iso bakin motar. Maryam ta buɗe baya muka shiga. Yana ya taka muka shiga ya tada mota sai asibiti. Muna hanya Bashir ya kira shi yana tambayar shi yaya bai gan shi ba har yanzu da dare yana yi. Ya ce, sorry wallahi gani za mu tafi asibiti ne yanzu haka muna hanya ma. Waye kuma ba shi da lafiya? Bashir ya tambaya. Ya ce, Fatima ce, kafan ya kumbura shine za mu tafi da ita a duba mata. Nan ya mishi kwatancen inda za mu tafi. Kusan a tare muka iso da Bashir gurin. Wani private asibiti ya kai mu. Gurin yana da matuƙar kyau. Da gani sabon guri ne don komai nasu gurin tsab yake. Likita ya ce dole sai an ja min ƙafa, sai an min allura da magani don na daina jin zugin da yake mini. Wata sabuwa. Ai likita yana fara taɓa ƙafar na yanka wani irin ihu da ƙarfi. Duk yadda ya so ya ja na ƙi yarda don zafin da gurin ke min daidai ɗan ƙaramin yatsan ƙafana sai walƙiyar kumburi gurin yake yi yana ƙyalli. Bashir ya ce, ki tsaya a ja miki ƙafar kin ji Fatima, kada ya hana ki barci da daddare. Ban san yadda aka yi ba sai ji na yi an riƙe ni ta baya. Nan likita ya samu sa'an jan ƙafan da kyau. Ne wani irin juyawa wai ƙwacewa zan, amma ina, riƙon da ya min ba mai ba bai ma san ina yi ba. Duk rabin jikina yana cikin jikin shi, ina gurji ina kiran wayyo ni Allah, don girman Allah ku sake ni, wallahi da zafi ƙwarai, akwai ciwo sosai. Don Allah yaya ka sake ni, kada ya kashe ni, wayyo don girman Allah ku taimaka min, ku ji tausayi na mana. Kuka shaɓe-shaɓe nake yi na ba Maryam matuƙar tausayi sosai yadda nake ihun ta san zafi nake matuƙar ji.
Suna gefe da Bashir take cewa kafan yayi mata tsami ne ko yayi mata tsami ne har zazzaɓi ya sakar mata. Bashir ya ce idan ba a ja ba zai fi nan an jima ya hana ta barci, gara kawai a ja ɗin shi yafi. Likita ya ɗauko wani mai ya shafa min mai sanyi a ƙafar, na noƙe kaina a jikin yayin ina kuka cikin ban tausayi. Ya ɗan buga min baya ce, "It's okay, ya isa haka nan please, ai an gama jan ƙafar." Masu sauraro, ma haɗu a kashi na gaba.